Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pioneers, muna muku fatan alkhairi. Sabon update ne guda biyu, wanda ɗaya daga Pi Core Team ne, ɗaya kuma daga ɗan uwa Pioneers wanda muke mining tare da su. Ana kiran shi da Yan, wanda ya dunkula bayanai masu yawan gaske masu kuma muhimmanci a cikin zane guda ɗaya kamar da kuke gani a nan. Pi Core Team sun ga dacewar hakan, sai sanya suka ɗora shi a matsayin update a yanzu, wanda idan kuka duba sun ɗan yi ɗan rubutu a sama cewa nan wajen suke cewa "non core team content", ma'ana abin bai danganci core team ba, daga Pioneers ne wannan bayanin ya fito, ko na ce wannan zanen ya zo. Kai tsaye Pi Core Team suka fita da bayani a ƙasa a taƙaice. Za mu fara da update ɗin shi Pioneer ɗin, wato Dayan. Suka ce, "Check out this mod series infographic by Dayan showing four simple ways to increase your mining rate." Mu duba wannan mod series ɗin wanda aka fitar da wasu kunshin bayanai ta cikin hoto ko zane daga Dayan, yana mai nuni akan hanyoyi guda huɗu da pioneers za su bi domin su ƙara gudun mining ɗinsu na Pi coins, ma'ana abin da suke samu ya ƙaru fiye da da. Dayan ya fitar da bayanai ne a taƙaice a zane ke cewa, "Step 1, complete security circle with at least 5 members", ma'ana ka cike da'irar tsaron ko na ce security circle ɗinku da adadin ƙarancin mutum biyar, wanda kamar mun yi bayanin gaba ɗaya game da security circle da kuma adadin da ake buƙata ka cika shi. Mafi yawancin abin da ake buƙata maximum ɗin shi mutum biyar. In ya wuce sama da mutum biyar, wannan ruwan pioneer ne. Amma ku sani, iya wannan mutum biyar ɗin, ko da sun haura sama da mutum biyar, to ba za su yi tasiri wajen tasirantuwar ƙara gudun mining ɗinka ba. Ma'ana iya wannan mutum biyar na farko su kaɗai ne za su taimaka maka akan ƙaruwar gudun Pi coins ɗinka. Don kawai wani ya ce tunda an ce sanya members a security circle zai sanya gudun mining ya ƙaru, mutum ya ce bari ya je ya sa member ɗinka gaba ɗaya, ko ya je ya sa mutane dubu kaza ko ɗari kaza. To da sun haura mutum biyar kuma za su daina tasiri. Za ku iya ziyartar YouTube ku searching sunan wannan channel Bin Usman TV, sai ku rubuta security circle a gaban Bin Usman TV a YouTube ɗin, zai fitar muku da duka bayanan security circle ɗin. Duk mun yi bayanin abin da ya danganci security circle. Sai abu na biyu, Dayan ya ce, "Invite others to mine for referral teams reward." Kai ƙara inviting sababbin members wanda za su shigo tafiyar ta Pi Network domin su yi mining. Inviting da za ka yi na referral shi ma zai taimaka maka wajen ƙaruwar yawan Pi coins ɗinku. Abu na uku kuma ya ce, "Remind your existing referral team to mine." Ka rinka ƙoƙarin tunasar da waɗanda suke mining a under referrals ɗinku, wanda ke na kar ka gayyata suke mining, amma sai ku rinka tunasar da su yau da gobe, kuna notifying ɗinsu domin su dawo su ci gaba da mining. Wani mai biya manta, wani kuma ya ɗan yi wasarere da abin saboda rashin fahimtar ko kuma rashin sanin muhimmancinsa. Akwai wanda da dama sun yi wasarere da mining ɗin. To domin ku taimaka musu, kuma ku taimaki kanku ta hanyar mining ɗin da za su rinka yi, zai taimaka wajen ku ga kuma mining ɗinku yana sauri, kuna ƙara san Pi ɗin da yawa. Sannan su ma za ku taimaka musu su yi mining a wannan tsakankanin lokacin da muke na yanzu, muna kan matattakala ta gangara zuwa ƙasa, wanda kullum duk wata matattakala da za mu ƙara sauka muna ƙara yin ƙasa ne da yanayin yawan abin da muke samu a baya. Kamar yadda an sun yi bayanin mining rate da zai rinka sauka yanzu, tun watan March ya fara aiki, yanzu wata 3 kenan. Kamar yadda suka ce kowane wata in ya shiga zai sauka, sannan zai zama constant a kowane wata. To kamar yadda wannan ya riga ya bayyana a ga kowane pioneer, musamman wanda suke mining a koda yaushe, sun fahimci an samu raguwa sosai na mining na ƙaruwar Pi coins. Don haka domin ku taimaki waɗannan da suke mai da abin wasarere, ku taimaka musu, ku sa su su ci gaba da mining a wannan lokacin kafin ya kai lokacin da kuma mining ɗin mutum ya fahimci amfanin Pi coins ɗin kuma yana so ya mining, amma kuma lokacin da zai mining ɗin ba zai isar masa ba. Tunda misali yanzu da a wata ɗaya za ka yi mining, misali ka samu Pi coins ɗin guda 10, to a wannan lokacin da ka fahimci muhimmancinsa, to aƙalla fa kafin ka samu wannan guda 10 akwai lokacin da zai kai sai ka haura wata 12. Kuma kenan mutum sai da na sani ina ma a baya ya daure lokacin da ake mining ɗin ake samu da yawa ya ci gaba da mining. Yana da matuƙar muhimmanci. Shi sa na ce mana taimakon zai zama abu biyu: zai taimake ka kai karan kanka da zaka rinka tuna musu, sannan zai taimaki shi pioneer ɗin da Za ka tunasar da shi. Ga wanda yake buƙatar yadda zai iya tunasar da referrals ɗinsa su da su ci gaba da mining, za ku iya clicking a nan wajen alamun kan mutanen nan, gashi, sai ku clicking ku shiga. In ku shiga, ga nan wajen inda suka sa "Team inactive", gashi a nan ƙasa, nan wajen za ku yi clicking. Kuna dannawa za su ta "Inactive members of your referral team has been notified", ma'ana an tunasar da su su da su ci gaba da mining. To, duk wanda yake under referrals ɗinka, kawai zai ga an mai notify ne kan wayarsa. Kawai zai ga an ce wani wani ya tunasar da kai, ka zo ka ci gaba da mining. Wannan kenan. Yawa, sai abu na huɗu wanda Jayan ya bayani akan hanyoyin da za mu increase the mining rate ɗinmu shine commit to a lockup or increase your current one. Shine ka je ka saita lockup ɗinku, kullanku na Pi coins. Waɗanda ba su saita kullan Pi coins ba za su iya zuwa su saita, kamar yadda dama mun yi bayani akan Pi shi ma a bidiyon Pi team suka yi ɗora wanda Dayan ya fitar da shi.
Series, wanda
Sai bayani akan update game da KYC shine also a quick KYC update. The KYC app has bootstrapped validators in 120 countries, representing 88.6% of the world's population, up from the 77 countries over 80% as announced on May 6th. The network now has over 39K validators and grows every day. Bayanin da suka fitar na abu ne na nasarori babba game da aikace-aikacen KYC, cewa an samu haɓakar validators a cikin ƙasashe guda 120 wanda suke wakiltar kaso 88 cikin 100 na adadin yawan jama'ar da ke faɗin duniya. Kenan in muka lura, kamar yadda suka ce, is up from 77 countries over 80% as announced on May 6th. Kamar wanda suka bibiye mu, mun fitar da sabon update ɗin suka bayani akan Pi KYC update, wanda suka a wancan update ɗin sun ce an samu hauhawar aikace-aikace da kuma ƙaddamar da fara tantancewa daga validators a ƙasashe 77 wanda suke wakiltar kaso 80 na yankunan da ke wakiltar kusan kaso 80 na yawan jama'ar da ke faɗin duniya. Wannan kenan ya nuna mana cewa daga wannan ranar da aka fitar da announcement da wannan nasarar da aka samu, a yanzu kenan mun samu hauhawar ƙasashe guda, a da sun ce guda 77, yanzu kuma an samu hauhawa har sun kai guda 120. Kun ga aka cire 77 daga cikin 120, kun ga yanzu an samu hauhawar ƙasashe guda 43 a cikin tafiyar. Wanda ke nuna kenan tafiya tana matuƙar sauri kuma nasarori suna hauhawa a kodayaushe game da tafiyar. Akwai bayani na Pi validators, kamar yadda muka bayani a wancan bidiyo na gaba cewa za mu zo da bayani na validators na KYC domin pioneers ɗin mu su san karan kansa shi validators wane ne, aikace-aikacensa, yadda za ka yi apply na validation idan ka tsallake KYC ɗinka a Pi Network, da sauran duk bayanan da kake buƙata game da validators za ka samu. Insha Allah bidiyon zai biyo bayan wannan da kuke gani. Muna fata idan kun ji daɗin bidiyon za ku danna mana alamar like tare da subscribing.